Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda zanga-zangan ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da gudana, wanda dai a yau Laraba, yau ita ce dai rana ta bakwai inda dubbannin 'yan ƙasar ke ci gaba da gudanar da zanga-zanga, duk da dai irin dokoki da gwamnatin ƙasar take ɗaukawa da kuma sanya dokar hana fita da kuma takaita zirga-zirga. Ha kuma zalika dai za dai ku da matasan suka bayyana kan cewa zanga-zanga fa babu gudu babu ja da baya har sai sun cika kwanaki 10 nan, matukar kuma ba biya musu bukatunsu ba to fa ya zama musu dole su sauya fasalin gudanar da zanga-zangar. Ha kuma zalika dai za dai ku da ma zanga-zangan suka bayyana kan cewa za su yi wa sanatoci da 'yan majalisu kiranye domin a sake zaɓe. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin batu akan daina ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha. 'Yan ƙasar ta Najeriya sun bayyana kan cewa dole su daga tutocin ƙasar ta Rasha saboda suna buƙatar a kawo musu ɗauki ko kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta biya musu buƙatunsu na buɗe boda da kuma dawo da tallafin man fetur. Ha kuma zalika dai za dai ku da ƙungiyar ECOWAS ita ma dai ta tsoma baki akan zanga-zangar da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya, inda dai ta ga 'yan Najeriya da kamata su dakatar da zanga-zanga da kuma daina daga da kuma dakatar da daga tutocin ƙasar ta Rasha, da su bi maganar shugaban ƙasa su zo a zauna a tattauna da su a teburin sulhu. Ha kuma zalika dai za dai ku ji inda tun da aka fara zanga-zangar nan. Ha kuma zalika dai za dai ku ji irin nadaman da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka yi a bisa kuskure da suka yi na kashe wani yaro guda ɗaya ɗan shekara 16 a unguwar Samaru da ke garin Zaria a jihar ta Kaduna, inda dai jami'an tsaron suka yi nadama tare kuma da jajintawa iyalan da kuma bashi wasu makudan kuɗaɗe, wanda dai tun da aka fara zanga-zangan nan jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya ko mutum ɗaya ba su kashe ba, ba kamar irin yadda masu zanga-zangan a Najeriya ke zargin cewa 'yan sandan ƙasar ta Najeriya suna kashe su ha kawai ba, kuma kazalika ba tare da an ɗauki wasu matakai ba. Haka zalika dai inda ma dai 'yan zanga-zangan ransu ya ƙara ɓaci, musamman ma a jawabin da shugaban 'yan sandan Najeriya ya fito akan cewa waɗanda masu zanga-zangan suke zargin suna kashe su ba fa 'yan sanda ba ne. Ya sa masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin, amma muna so da ku danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin har ƙarshe. A yau ne dai rana ta bakwai inda tun a 1 ga watan 8 dubbannin 'yan ƙasar ta Najeriya suka shiga zanga-zanga sakamakon halin kunci da kuma tsadar rayuwa da suke fama a ƙasar ta Najeriya, wanda dai hakan ya fusata dubbannin 'yan ƙasar har yasa suka fito domin nuna gwamnati akan cewa ba sa jin daɗin irin yadda ake mulkansu, suna buƙatar da a dawo da tallafin man fetur tare kuma da buɗe bodojin ƙasar. Wanda kuma tun daga wannan lokacin har kawo yanzu dai hakan masu zanga-zangan a ƙasar ta Najeriya dai hakan nasu bai cimma ruwa ba. Amma sai da kuma masu zanga-zangan dai sun bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, sai sun yi kwanaki 10 suna gudanar da zanga-zangar a ƙasar ta Najeriya. Daga bisani kuma idan bukatu ba su biya ba za su sauya fasalin salon zanga-zangan nasu, wanda dai tun kwanaki 10 ma ba su yi ba, bayan da Bola Ahmed Tinubu ya fito ya wasu kalamai wanda yake nuna cewa tabbas ba zai buɗe boda ba, kuma kazalika ba da dawo da tallafin man fetur ba. Wanda tun daga nan dai 'yan Najeriya so ƙara fusata yayin da suka sauya salon fasalin zanga-zangar, so koma dai suna daga tutocin ƙasar ta Rasha. Daga bisani kuma rashin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya ya fito ya bayyana kan cewa tabbas hakan cin amana ne, yayin da shi ma dai Bola Ahmed Tinubu hankalin sai tashi kira taron gaggawa, musamman ma dai irin yadda ya ji akan cewa masu zanga-zangan suna ikirari akan cewa gwara a ƙwace mulki daga hannun dimokuraɗiyya, gwara ma a yi juyin mulki a ƙasar ta Najeriya. Wanda tun daga nan ne dai shugaban ƙasar ta Najeriya a ranar Talata ya kira taron gaggawa na duk wasu masu ruwa da tsaki na tsaron ƙasar ta Najeriya ma baki ɗaya, inda dai aka tattauna da su tare kuma da fitar da sanarwa akan cewa a gargaɗi matasa da su daina ɗaga tuttucin ƙasar ta Rasha a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda kuma matasan suka bayyana akan cewa ba za su taɓa daina daga tutocin Rasha a cikin ƙasar ta Najeriya ba. Wanda kuma daga bisani ma a yanzu dai masu zanga-zangar so koma ɗinka kaya da rigar suka koma ɗinka riga da tutar ƙasar ta Rasha, maimakon su ɗaga so koma suna sanyawa a jiki. Kuma kazalika da 'yan ƙasar ta Najeriya sun bayyana kan cewa za su yi wa sanatoci da 'yan majalisu kiranye domin a dawo da su a sake sabon zaɓe, sakamakon tunda an tura su dai ba abin da suke taɓukawa. Wanda halin da ake ciki dai jihar Yobe da kuma jihar Katsina a wasu ƙaramin hukuma sun fara yi wa wasu sanatocin nasu da kuma 'yan majalisun nasu kiranye. 'Yan Najeriya dai sun bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, don haka suna buƙatar 'yanci, kuma kazalika suna buƙatar da buɗe musu bodojin ƙasar.
Sai dai kuma tun da aka fara gudanar da zanga-zangan, duk da irin kashe-kashe da aka yi na masu zanga-zanga, rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya dai bata kashe koda mutum ɗaya ba, sai dai wanda ya faru a Zaria, inda sojojin Najeriya suka nuna nadama kan kisan matashi a Zaria, inda rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta nuna nadamarta kan yadda wani sojan ta ya kashe wani daga cikin masu zanga-zanga a unguwar Samaru da ke Zaria a jihar Kaduna. A wata sanarwa da taron hulɗa da jama'a na rundunar sojin, Manjo Janar Onyema Nwachukwu shine ya fitar, ya ce rundunar ta samu kiran neman agaji ne cewa wasu ɓata gari sun yi gangami a Samaru, suna ƙona tayoyi a titi tare da jifan jami'an tsaro. Daga nan ne dai aka tura sojoji domin su je su tarwatsa su, tare kuma tabbatar da bin umarni da kuma gwamnatin jihar ta sanya akan cewa an hana dokar fita. Nwachukwu ya ce zuwan sojojin ke da wuya sai gungun masu zanga-zangar suka fara ƙoƙarin kai wa sojoji hari, saboda haka ne ya sa wani soja ya harbi na gargaɗi, to amma harsashin sai ya samu wani yaro mai shekara 16 wanda ya kira da suna Ismail Muhammad. Sanarwar ta ƙara da cewa tuni aka tsare sojan da ya harbin kuma aka gudanar da tuni aka tsare sojan da ya wannan harbin. A da ake ciki, wannan sojan da ya kashe Ismaila a jihar Kaduna an riga da an kama shi kuma an kulle shi, ana ci gaba da gudanar da bincike. Haka kuma kakakin ya ce shugaban rundunar sojin ƙasar ta Najeriya, Laftanar Janar Taoreed Abiodun Lagbaja, ya tura wata tawaga ta musamman domin zuwa yin ta'aziyya ga iyalan matashin, inda dai daga nan ne dai kuma aka tabbatar da cewa jami'an tsaron rundunar sojin ƙasar ta Najeriya sun ba wa mahaifin wannan matashi kuɗi har kimanin naira 300,000 domin rage raɗaɗi. Tabbas dai iya wannan abin da rundunar sojin ƙasar ta Najeriya suka yi ya ƙara sa 'yan ƙasa sun ji sun ƙara suna ƙaunar sojojin ƙasar ta Najeriya, akan duba da irin yadda tun da aka fara zanga-zanga ko mutum ɗaya dai sojoji ba su kashe ba, kuma da suka kashe sun ansa laifinsu akan cewa sun kashe, tare kuma da kama sojan da ya kashe, kuma kazalika ana ci gaba da gudanar da gagarumin bincike akan wannan sojar. Ha kuma zalika dai tare da bawa mahaifin yaron naira 300,000 domin ya rage raɗaɗi, tare kuma da tura wasu sojoji domin zuwa gurin jana'izar wannan yaro, wanda hakan ne ya sa 'yan Najeriya suka ce tabbas sojoji fa su ya dace da su karɓi mulkin ƙasar ta Najeriya. Amma kuma idan aka yi duba da rundunar 'yan sanda, su kuma 'yan sanda dai sun kashe mutane a ƙasar ta Najeriya da dama, musamman ma a rahoton da suka fitar. Rundunar 'yan sandan ƙasar ta Najeriya ana zargin ta kashe mutane sama da guda 13 a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma masu zanga-zangar sun bayyana kan cewa kowa iya jihar Kano Dabo an kashe mutane sun haura 15, banda Kaduna, banda Jigawa, kuma kazalika banda Bauchi, banda Gombe, sannan kuma uwa uba ga Maiduguri. Sai kuma duk da hakan, da irin zarge-zargen da masu zanga-zangar suke an kashe musu mutane, sai kuma kusan kawai aka je shugaban rundunar 'yan sanda IGP na ƙasa ya fito ya bayyana akan cewa babu wani jami'in ɗan sanda a Najeriya da ya kashe masu zanga-zanga, wanda wannan kalmar dai ta ƙara fusata 'yan Najeriya akan cewa ta ya za a ce cewa babu wani jami'in 'yan sanda da ya kashe wani a ƙasar ta Najeriya masu gudanar da zanga-zanga, bayan kuma ga bidiyoyi ko ta ina suna ta yawo, wanda wannan kalaman ma sun ƙara turza, sun ƙara fusata wasu matasan a sassan ƙasar ta Najeriya. Haka kuma zalika dai gwamnatin Najeriya ta ce daga mako mai zuwa ne za a fara aiwatar da umarnin da ta bayar na dakatar da karɓar haraji akan kayayyakin abinci da ake shigar da su ƙasar daga waje. Tun a watan Yuli ne dai gwamnatin ta sanar da cewa ta amince da wa'adin kwana 150 na shigar da masara da shinkafa da alkama daga waje ba tare da biyan haraji ba, domin magance matsalar tsadar kayan abinci a ƙasar. To amma har yanzu ba a ga hakan ba, inda 'yan kasuwa ke korafi da cewa ba su gani a ƙasa ba. To amma da yake jawabi a lokacin taron shugabannin hukumomin tsaro na ƙasar da aka yi jiya Talata a Abuja, shugaban hukumar hana fasa ƙauri wadda ake kira da suna Bashir Adeniyi ya ce za a fara aiwatar da shirin da zarar an kammala tsara ƙa'idoji da aka shimfiɗa. Ya ce ana fayyace ƙa'idojin a ma'aikatar kuɗi, kuma an tabbatar muku cewa kuma ina tabbatar muku cewa zuwa mako mai zuwa za a kammala fitar da ƙa'idojin. Ya ce an samu jinkirin aiwatar da tsarin ne domin ganin an yi la'akari da yadda zai amfani dukkanin masu ruwa da tsaki da suka hada da manoma. Shugaban na kwastan ya ce tuni ma wasu daga cikin kayan abin suka riga suka shigo ƙasar, kuma za a fitar da su ba tare da biyan haraji ko kuɗin fito ba. Sai dai su kuma 'yan ƙasar ta Najeriya sun bayyana akan cewa su fa kwata-kwata ba sa buƙatar wannan tsarin, su kawai abin da suke buƙata shine kawai a buɗe bodojin ƙasar ta Najeriya. Hakan shine abin da zai kawo zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a ƙasar ta Najeriya. Amma wai maganar a dinga biyan wannan kuɗa, wai maganan Kada a biya kuɗin haraji na tsawon kwanaki 150 a ƙasar ta Najeriya. Sun bayyana 'yan Najeriya masu zanga-zangar sun bayyana kan cewa tabbas hakan ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba, domin matuƙar idan ana buƙatar kayan abinci su sako, to fa tabbas dole sai an buɗe bodojin ƙasar ta Najeriya. Wanda kuma har kawo yanzu dai shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai dai bayyana akan cewa ko da yiwuwar za a iya buɗe bodojin ƙasar ta Najeriya nan kusa ko kuma nan da jimawa ba, wanda ma a jawaban da yi bai ma ambato maganan buɗe bodojin ƙasar ta Najeriya ba. A kuma zalika dai ƙungiyar ECOWAS ta tsoma baki kan zanga-zangar da ake ci gaba da yi a Najeriya na tsawon kwanaki 6. Ƙungiyar ta nuna damuwa kan yadda aka yi ta samun tashe-tashen hankula da rasa rayuka da dukiyoyin al'umma. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a shafinta na S wato Twitter a ranar 6 ga watan Agustan shekara ta 2024. Ƙungiyar ECOWAS na bibiyar abubuwan da ke faruwa da kuma nuna damuwa kan rikici da rasa rayuka da kuma satar kayan jama'a da ake yi. ECOWAS tana jajanta wa iyalan waɗanda suka mutu da al'umma da Najeriya baki ɗaya. ECOWAS tana sane da 'yancin 'yan ƙasa na yin zanga-zangar kamar yadda yake a dokokinta da kuma kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999. ECOWAS ta yaba da jawabin da Bola Ahmed Tinubu wanda shine shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shine shugaban ƙungiyar ta ECOWAS, inda ECOWAS zai ta yaba da irin jawaban da shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu ya yi wa 'yan ƙasa. Kuma kazalika ECOWAS ɗin da ta bai wa 'yan ƙasar ta Najeriya shawarwari akan cewa kamata ya su zo su tattauna da kuma samar da zaman lafiya kamar yadda shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya dai buƙaci 'yan ƙasar ta Najeriya da su zo a yi, musamman ma dai masu gudanar da wa'innan zanga-zangar.